Fito a matashi. Eh? Wanne wannan? Ya yi haka?
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Taron al'ummar musulmi a wannan katafaren farfajiya da ke tsakiyar yankin Adjamé da ke nan birnin Abidjan, ƙasar Côte d'Ivoire. Ga shi Allah Maɗaukakin Sarki kwanci tashi har ya kawo mu majalisi na ƙarshe na shida daga cikin jerin gwanon karatuttuka da wa'azuzzuka da nasihohi da muke gabatarwa a cikin wannan ziyara. Yau muke 19 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da ranar 7 ga watan 2 na shekara ta 2026 miladiya. Wannan karatu namu na yau shi ne cikamakin karatuttuka. Galibin karatuttukanmu mun mai da hankali ne akan ni'imomin Allah da yadda za mu gode masa a kansu. Karatunmu na yau shi kuma zai zama ɗauraya ne akan dukkan karatuttukan baya, amma zai mai da hankali ne akan matasa da taken banda butulci matasa. Idan an ce a gode wa Allah, to haƙiƙa dukkan abin da muka ambata na ni'imomin Allah, waɗanda suka fi morar waɗannan ni'imomi a zahiri su ne matasa. Don haka, kar ku yi butulci wa Allah akan ni'imomin Allah gare ku. Mun zaɓi wannan darasi ne saboda wannan taron na yau ya fi ɗaukar mutane da yawa, amma kuma galibin waɗanda idona ke tsinkayowa da waɗanda ma suke nesa, malam ya ce, "Me yasa kai wannan shigan? Baka sa babban riga ba, baka sa alkyabba ba." Na ce, "Saboda yau ranar mu ce. Za mu yi jawabi namu na matasa, daga baya kuma iyayenmu su karɓa sai su yi ɗauraya." Ya ku matasa, ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya muku gata da yawa.
Cikin shekaru na ɗan adam, babu wani mataki da mutum ya fi cin moriyar ne an fi damawa da matasa. Idan ma al'amuran duniya ne, an fi damawa da matasa. Idan ma a cikin matakai ne na rayuwa, matashi ya fi ɗaukan kaso mai yawa. Daga shekara 1 zuwa shekara, amma a tsakiya rayuwar matasa take. Galibi tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a'maru ummati 60 aw 70 wa qalilun man yujawizu dhalik. Yace rayukan da kuma tsawon kwanan al'umma ta galibi a shekara 60 zuwa 70 ne, kaɗan ne waɗanda suke wuce haka. Idan mutum zai kai shekara 60, to shekara 15 ɗin farko a yarinta ne, shi ma bai san yaya ya yi ta ba. Shekaru 20 ɗin ƙarshe, daga 40 ko daga 45, shekara 15, kullum yana ƙoƙarin ya zai ya tattara ne ya rabu da duniya lafiya. Amma wanda yake ji kamar duniyar tasu ce, kuma wanda dukkan tsare-tsare na duniya akan gwamnati galibi saboda su ake yi, da kuma jin daɗin mutum yana cikin rayuwar, galibi a tsakanin shekaru daga 16 har zuwa 40 ko 45 ne. Waɗannan shekarun in ka kwatanta su da shekarun baya, sun fi su yawa kuma sun fi su daɗi. Allah ya yi muku ni'ima matasa, kuna cikin lokacin da Allah ya kira shi lokacin ƙarfi. Allahu alladhi khalaqakum min da'af thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah shi ya halicce ku daga rauni, bayan kun shiga rauni sai kuka shiga cikin ƙarfi, bayan ƙarfi kuma sai ya sake kawo muku raunin a cikin tsufa. Yanzu kuke rayuwa ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki sai mutum ya cika a irin matakin ku, ya kai ƙololuwa kafin Allah yake naɗa shi annabi. Don haka Allah ya zaɓi annabawa ba daga cikin tsofi ba, Allah ya zaɓi annabawa ba daga cikin yara ba, sai daga cikin marhalar shekarunku. Walamma balaga ashuddahu.